Ko waɗanda aka ma wannan ƙazafin sun yafe? Ku biyo mu domin jin ta bakin su.
Kuma hakikanin gaskiya, har zuwa yanzu ba na yin shari'ar maita. Shi sa wannan abu ma duk da aka yi, ba a yi a gabana ba. To dama idan an zo, nakan ce da wakili na da malamin hakimi, tun da su a nan suka girma, nan suka tashi, sun san al'adu, je saurare su. Kusan duk mako ita ce mai na tabbatar da wannan, mu kai wa DP da abin da ya gagare mu, a kai wa DPO, daga nan a kai su kotu, ba inda ba ma kaiwa. Na gani ba da ido na an yi kisan kai akan wannan harka. Saboda ka, Sarkin Mayu, za ka girba abin da ka shuka. Ina dai gaya ma.
Sunana Ahmad Yusuf. Wallahi zamantakewa mu da mutane duk da ƴaƴanmu da jikokinmu duk a garin mu, abin da ake kallon mu kenan. Kaga mu ukun nan duk gaba ɗaya ba mu da mace 'yar cikin bataya. Uwar mu, sharrin da aka yi mata da karen da aka ga mata, wallahi ta yi cuta ta shekara 2. Ita kuma wannan gayar da suka yi mata sharrin, kun gansu. Ita kuma yayar mu ce, uwar mu ɗaya da uwar mu ɗaya da ita. Mu yanzu kenan da muka yi damun korafi muka kai ga wannan hukuma domin ta zo ta tallafa mana, kuma ta zo, alhamdulillah. Gaskiya duk wanda aka yi wannan zargi, muna so ya kai korafinsa gurin anti corruption, ita za ta share masa hawayensa. Sai mun je kotu, ba za mu yafe ba, saboda gaba wai ko ne ya kiyaye.